Da mu raina wa'annan abubuwan da muke jin su a cikin addinin Musulunci. Ire-iren su za ka yi ta tarawa, sai ka ji lahira ana kyauta da nan, sai ka doka kyauta da lada. Duk abin da ka ji mai fa'ida ne kuma addinin ka ne, to ka riƙe. Kama ƙara alwajibu ahadu ahadu ba, wato yin sallaman da farko sunna ne, amma wanda aka yi musallaman ko ya shirya ko bai shirya ba, inda zai iya dole mayar, fardu kifaya ne. In mutane na da yawa, in ba su da yawa, kai da aka ce ma dole ka amsa, in ba ka amsa ba Allah zai rubuta maka zunubi. Ay wajibu ahaduhuma wal awwal afdalu. Na farkon shine ka ce wa alaikum salam, ya fi kyau, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inna Allah, shi Allah, kana hasiban, ya zamo mai hisabi ne, muhasiban, fa yujazi alaihi, zai yi sakamako akan komi da mutum ya aikata. Wa minhu, ba an ce komi ba, to cikin abin da Allah zai sa kai akai raddu salami, wanda duk aka masa sallama ya amsa, Allah zai bashi lada. Wa hassati sunnatu, sunna ta koyar ka a mutum shida sallama: alkafiru wal mubtadi'u wal fasiqu wal muslimu ala wal musallimu ala qadil hajati wa man fil hammami wal akilu, fala yajibu raddu alaihi, wa inna ba musu sallama, ba mai musu da sallama, bal yukrahu an fi ghairi al khair. Wa yuqalu lil kafir, kafir ko ya ce assalamu alaikum, ka ce wa alayka, ko ka ce wa alayka salam. Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shi Allah, Allahu suna ne na Allah. Wani abin mamaki, duk inda kafirai suka kai da kafircinsu, duk inda kafiri ya kai da kafircinsa, to ba zai yi ma wani wato abin bautansa suna da Allahu ba, sai dai ya ba shi wani suna. Kuma in za su ce musu, za su kira su, sai dai su ce musu ilahu, amma ba za su ce musu Allahu ba. Babu, ba wannan gunkin da ake gaya masa ba. A ce Allahu babu shi, amma sai dai a ce ilahu. An gane ko? Eh, wa ilahu na ilahu wahid. To saboda haka wannan suna ne wato wanda Allah ya keɓantu da shi, ko ɗan adam ya so ya sarrafa shi zuwa ga wani, to ba zai yi masa ba. Ka iya ce mashi rabbu, ka iya ce mashi ilahu. Ai kaga Fir'auna ya ce ana rabbukum al'ala, bai ce ana Allahu kuma al'ala ba, bai isa ya ce ba. Kuma yana nufin shi ne Allah, ya ce ana rabbukum al'ala, ni ne ubangijin kuma babban, amma bai sai ce ana Allahu ba. Saboda haka wannan shine mafi alamin alamomi a gun masu nawo a duniya. Duk wani alamin da ka sani a duniya yana da abin da ya mai da shi alami, amma ban da Allahu, alamin alami ne shi. In ka ce Allahu, to ka gama ismul jalalati kenan, ka gama kiran suna Allah. Allahu da ai da ya ce fad'ullaha, ya ce ku roƙi Allah, bai ce fad'u ilaha ba. Fad'ullaha mukhlisina lahu huwa al-hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu. Sannan sai ce qul ud'ullaha aw ud'ur rahmana ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ai ku ce Allahu ko ku ce Ar-Rahmanu, in dai sunan Allah ne to da shi zai fara. Allahu, shi Allah, la ilaha, ba wani ubangiji. To kaga ilahu din shine suke ga allolin su, ba dai Allahu ba, ba wani ubangiji illa huwa, sai shi. Wallahu, Allah yayi alƙawari la yajma'annahu, wallahi zai tashe ku, zai tara ku min kuburikum, daga kabarrukan ku, fi yawmil qiyamati, ranar kiyama, la raiba fihi, ba kokonto kiyaman nan za ta zo kuma za a tashe ku. An ce kiyama iri uku ne. Akwai wato qiyamatul ahad, duk mutumin da mutuwarsa ta zo masa yanzu nan ne, cikin dare ne, da asuba ne, da safe ne, da rana ne, kiyama ta zo masa.